Na ga malumman Najeriya da saura 'yan jaridu 'yan Najeriya suna ci muna mutunci a kan mi?
Wai gwamnatin Nijar ta zamana da bokaye.
'Yan uwa, kar ku bari a yaudare ku.
Malamai sun gaya mu cewar Alkur'ani ya hana a cilasta mutum dole sai ya zama musulmi. In ya ga dama ya musulunta, in ya ga dama kuma ya kafirta, wannan ruwansa ne. Don haka zaman da shugaban kasa President Abdurrahman Tchiani ya zo ya yi, su shugabanni suka nuna zama ne da suka yi na haƙƙi ne na duk ɗan ƙasa. Ƙungiyoyi na 'yan ƙasa, kowace ƙungiya ta ƙasa, mutum ɗin ƙungiya ga ta 'yan ƙasa ce, tana da dama ta zo ta nemi zama da shugaban ƙasa ta ga gudunmawar da za ta badawa.
To muna so ku sani, zama da an kai na farko, an yi zama da ƙungiyar malumma, aka yi zama da sarakunan gargajiya, aka yi zama da Kiristoci na Niger, sannan daga baya aka yi zama da ƙungiya ta bokayen Niger, saboda su ma 'yan ƙasa ne. Ƙasar Niger ana martaba mutane, duk ɗan ƙasa ana ƙoƙarin a ga an bashi hakkin shi na kasancewar shi ɗan ƙasa. Wannan abin mu a Niger ba sabon al'amari ne ba, kuma ba abu ne wanda zai zama cece kuce ba, saboda su ma ƴan ƙasa ne kamar kowa, suna da hakki su ma a zauna da su. Yadda an ka zauna da malumma, yadda an ka zauna da sarakunan gargajiya, yadda an ka zauna da Kiristoci, haka su ma an ka ya dace a zauna da su.
To jama'a, ina son ku yi ma gwamnatin Nijar adalci. In aka ce ƙasa, duk wanda a ɗan ƙasa ya kamata a hidda masa haƙƙinsa na ɗan ƙasa. Gwamnatin Nijar da boka da malami da wani iri na kowa ne, gwamnati ta kowa ce. Shugaban ƙasa na kowa da kowa ne. Matsayinka na ɗan ƙasa, dole shugaban ƙasa ya hidda ma. A lokacin da ana tarbace na a taimaka ma ƙasa, bokaye suka bada, an ce ba a amsa. An amshi na bokaye. To don haka gwamnati ta zamana da malamai, ta zamana da kiristoci, ƙungiyar bokaye daban ma in suna da ƙungiyar su ta daban, su ma suka zo su zaga gwamnati, yau zamana da gwamnati matsayin su na 'yan ƙasa. Jama'a, kowa gwamnatin Nijar adalci.
To, wane ne abba ya wata magana? Na farko wanda ya hara yi wata magana, wani yana kiran kanshi malami ne na Najeriya ne, na hannun daman Rarara, shi ya hito ya hara yi wata magana. Wannan sako ne yake so ya tura ma al'umman Nijar. Musamman ma mallamai, yake so ya samu wata hasuma sakankanin mallaman Nijar da shugaban ƙasar Nijar.
Kenan su ma 'yan ƙasa ne, an zamna da su a matsayinsu na 'yan ƙasa, ba a matsayinsu na bokaye ba. Duniya ta fahimci wannan ne. Kenan mu ƙasarmu tana ba kowa hakkin shi.
Kenan don haka ya kamata mu fahimta cewa wa'annan bayanai da suke yawo bisa kan social media, wallahi tallahi ƙarya ne, kuma kawai ana so ne kawai a shiga tsakanin shi da al'ummar shi. Ana so ne a kawo kwankwanto da wani tatsuniyoyi wa'anda yake ba sa da mafari, ba sa da ƙarshe. Hakanan ne ake so a mayar da su. Don haka ya kamata mu ankara, sannan kuma mu so shugabanmu. Mu dai muna son shi so na hakika, kuma muna son shi 100%.
Kenan 'yan Najeriya, ku bar shiga cikin al'amarin Nijar, ba irin al'amarin ku bane na ƙasar ku wanda ya kasance muku ya rarraba muku kanu. Mu ƙasar mu kanun mu haɗe shi, komai ana yi da kowa.
Hatta malamai na waje, Allah ya saka Malam Salu da alkhairi, kowa ya gani yana cikin Nijar, ya kuma je ya kuma ga yanda abun yake. Kenan wannan kyakkyawan zaton shi ake mun shi, kuma shi shaidun duniya shine na lahira. Don haka wannan zama da shugaban kasa ya da ƙungiyar boka, yanda mutane ke taruruta abun suna juya magana da wata manufa, Allah shine shaida, Allah ya san menene manufar shugaban kasa, menene manufar kuma 'yan Nijar, wani kuma goyon baya suka bada game da abin da mutane suke gai.
Kamar dai da kuka saurara, General Tchiani, kamar shi kamar kowane shugaban ƙasa na kowace ƙasa, dole ya ba kowane ɗan ƙasa haƙƙin shi, ya ba kowane ɗan ƙasa zaman cewa ɗan ƙasa ne. Ya zamna da malumai, ya zamna da sarakai, ya zamna da kiristoci, ya zamna da su wa'annan wanda aka zo aka cewa suna kiran aljannu. Yanzu yaƙi ake na social media. Kenan 'yan uwa, kusan inda kuke ɗaukar labarin ku. In kun ji abu, kafin ku yaɗa, ku yi tunani na gaskiya ne, ko kuma ku tambaya a gastar muku da zancen, sannan ku yaɗa shi. Allah ya samu dace.